Ga kanin labaran duniyar da muke ɗauke da su. Shugaba Joe Biden ya janye daga takarar shugabancin Amurka tare da bayyana goyon baya ga Kamala Harris. A Najeriya kuwa, hukumar Hisba ta gudanar da wani atisayen rotsan barasa da ta haura naira miliyan 60 a jihar Katsina. Matasan Kenya sun kira wata sabuwar zanga-zanga a jibi Talata faɗin ƙasar sakamakon sake gabatar da sunayen shida daga cikin korarrun ministocin da Ruto ya yi domin tantancewa. To yanzu kuma ga labaran. Shugaban Amurka Joe Biden ya janye daga takarar neman wa'adi na biyu da ake sa ran ya fafata da tsohon shugaban ƙasa Donald Trump a watan Nuwamba mai zuwa, inda ya bayyana goyon bayansa ga mataimakiyarsa Kamala Harris domin maye gurbinsa. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na X da maraicen Lahadin nan, Biden ya ce ya ɗauki wannan mataki ne bisa ganin yadda jam'iyyarsa ta Democrat ta samu nasara da kuma girmama ƙasarsu ta Amurka, inda ya jinjina wa Amurkawa saboda damar da suka bashi ya jagorance su. Matakin na shugaba Biden da ya ƙara fito da yadda siyasar ƙasar Amurka ta tsinci kanta a wani yanayi da ba a saba ganin irinsa ba, kwanaki kaɗan bayan da aka kai wa Donald Trump hari yana tsaka da yaƙin neman zaɓe. To kan wannan batu ne ɗan takarar jam'iyyar Republican kuma tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ya ce Amurka za ta sha matuƙar wahala saboda jagorancin da Biden ya yi, yayin da ya bayyana cewar zai gyara kurakuran da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin cikin gaggawa a shirinsa na sake gina Amurka, inda ya zargi Biden ɗin da yaudarar Amurkawa lokacin zaɓen da ya gabata wajen gabatar musu da bayanan da ba haka suke ba. Shi kuwa a nasa martanin, shugaban majalisar wakilai Mick Johnson ya buƙaci Biden da ya gaggauta sauka daga mukaminsa saboda janyewar da ya yi daga takara sakamakon yawan shekarunsa, ganin cewa daga nan zuwa ranar 5 ga watan Nuwamba na zaɓe akwai sauran tazara. Shugaban 'yan jam'iyyar Democrat a majalisar dattawa Chuck Schumer ya jinjina wa Joe Biden ne saboda abin da ya kira dattakonsa da kuma ƙoƙarin da ya yi wajen shugabancin ƙasar da kuma aje takararsa lokacin da ya dace. A wani ci gaban kuma, 'yar majalisar Republican Elise Stefanik ta bayyana Kamala Harris a matsayin 'yar takara mafi rauni fiye da Joe Biden. A wani saƙo da ta wallafa a shafinta na X da maraicen nan, ya ta ce 'yar majalisar Kamala Harris ba za ta samu goyon baya sosai a tsakanin masu jefa ƙuri'a kamar Biden ba. Inda kuma ta yi iƙirarin cewa sai da jam'iyyar ta Democrat ta kusan rikitowa sakamakon rufa-rufa da aka riƙa yi bisa rashin lafiyar Joe Biden, wanda hakan ya nuna ƙarara bai cancanci takarar ba. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. A Najeriya, hukumar Hisba ta jihar Katsina ta lalata kires-kires 1,750 na barasa da jarkunan burkutu 33 da kuma wasu miyagun ƙwayoyi da kuɗinsu ya haura naira miliyan 60. Babban kwamandan hukumar Dr. Aminu Usman ne ya bayyana hakan a wannan Lahadi, inda ya ce sun gudanar da atisayen ne na kama kayan laifin a faɗin jihar, tare da yin rotsan barasar a yankin ƙaramar hukumar Funtuwa, yana mai cewa matakin ya dace da tsare-tsaren hukumar ta Hisba na kyautata kyawawan ɗabi'u a cikin al'umma, inda ya kuma yaba wa jami'an hukumar bisa sadaukarwar da suka yi tare da ƙara musu ƙwarin gwiwa da su ci gaba da sanya ido a ko'ina domin tabbatar da ɗa'a a cikin al'umma. A Burkina Faso, dubban mutane ne suka gudanar da wata zanga-zanga a garin Jibo mai tazarar kilomita 200 daga arewacin babban birnin ƙasar. Masu zanga-zangar da suka gudanar a jiya Asabar sun yi ne domin yin tur da halin da suke ciki a yankin na taɓarɓarewar tsaro da sauran matsalolin da suka ce sun dabaibaye yankin. Labaran na zuwar muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Sake gabatar da sunayen shida daga cikin ministocin da aka sallama a Kenya da shugaba Ruto ya yi a baya-bayan nan ya sake tayar da ƙura, yayin da matasan ƙasar suka kira wata sabuwar zanga-zanga a Talata mai zuwa. A ranar Juma'a da ta gabata ne shugaba William Ruto ya sake gabatar da sunayen wasu daga cikin ministocin da ya kora a farkon watan nan biyo bayan zanga-zangar matsin rayuwa da aka yi a ƙasar. Yanzu haka dai matasan ƙasar sun buƙaci Ruto da ya cire sunayen mutanen shida ko kuma su ɗora daga inda suka tsaya a jibi Talata.
Shugaban ƙasar Uganda Yoweri Museveni ya gargaɗi matasan da suka shirya gudanar da zanga-zangar nuna fushi da tsantsar cin hanci da rashawa a ƙasar a Talata mai zuwa da su sani cewa tamkar suna wasa da wuta ne. Gargaɗin na Museveni na zuwa ne lokacin da yake jawabi a gidan talabijin na ƙasar jiya Asabar. Yana mai cewa suna da masaniyar cewa ingiza matasan ake yi daga ƙetare, a don haka ba za su saurara wa kowa ba matuƙar suka fito domin yin boran. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Rado Suleiman shine sunana, wanda kuma zan jagoranci shirin.
Na, ai da sauran aiki, ai ana sai da kwanan shinkafa naira wajen dubu kusan 5 da wani abu.
Ɗaya daga cikin ma'aikata kenan a tarayyar Najeriya yayin tsokaci kan ƙarin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin ƙasar ta yi zuwa naira 70,000, batun da aka yi muka ji ta bakin ƙungiyar ƙwadago da kuma masana tattalin arziki. Shirin na zagaye duniya ya kuma waiwayi matakin da gwamnatin sojin jamhuriyar Nijar ta ɗauka na haramta fitar da kayayyakin abinci daga ƙasar. Sai kuma hukuncin da kotun duniya ICJ ta yanke na haramta mamayar da Isra'ila ke yi wa Falasɗinawa tare da bata umarnin biyan diya kan barnar da ta yi a yankin na Falasɗinu. A ranar Alhamis da ta gabata, shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da naira 70,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi a ƙasar, inda ya yi alkawarin zai riƙa sake nazari kan yiwuwar wani ƙarin a duk bayan shekaru 3, kamar yadda ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris ya bayyana wa manema labarai a Abuja. Tuni dai ma'aikatan da suka shafe tsawon lokaci suna jiran makomar gwagwarmayar da suka share shekaru suna yi suka yi tsokaci kan ƙarin albashin.
Na, ai da sauran aiki, ai ana sai da kwanan shinkafa naira wajen dubu kusan 5 da wani abu, kuma albashi 70,000 a kwana 30 da zai ma'aikaci. Ai ba magana ya yanzu, ai yanzu da sauran haka ba.
Bayan jin ra'ayin Malam Muhammad Bello ne na samu tuntuɓar ɓangaren ƙungiyar ƙwadago, inda na yi katarin samun jin ta bakin Comrade Kabiru Muhammad Inuwa, shugaban ƙungiyar kwadagon reshen jihar Kano.
Ala ayyi halin, duk sanda ƙungiyar ƙwadago take neman wani abu, idan ta samu wani ɓangare daga shi, a ka'ida ta karɓe shi sai a tara gaba. Idan mun waiwaya ga tarihin ƙarin albashi, za mu ga cewar a nan baya-baya ba a taɓa yin ƙarin albashin da ya ninka ya ɗora ba. Wannan karo albashi ya ninka ya ɗora. Duk da tsadar rayuwar kuma ba a taɓa samun ta irin wannan karo da ta ninninka ba. Amma ala ayyi halin, muna ganin cewar cikin ikon Allah ma'aikata za su samu sauƙi idan har aka aiwatar da wannan mafi ƙarancin albashi.
Dr. Sale Makama masanin tattalin arziki ne da ke koyarwa a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria a Najeriya. Shi ma ya yi tsokaci kan wannan ƙari na mafi ƙarancin albashi.
Bayanan jama'a da nake ta gani nan da can, wasu suna yaba wa ƙungiyar ma'aikata, wasu kuma suna kushe mata, ganin cewar inda an san haka ne ma da ba tsaya batun wani yajin aiki ko makamancinsa ba. To amma hakikanin gaskiya su ƙungiyar ƙwadago sun yi ƙoƙari, kuma su ma gwamnatin tarayya sai a ce ba laifi. To ala halin, babban abun shine an ƙara kuɗi, amma kuma ita wannan gwamnatin alƙilabta shine ta ta'allaka akan haraji, haraji, haraji. So in ba a yi wasa ba, wannan ƙarin zai kasance ya zo da hannun dama ko ya zo da hannun hagu an karɓe da hannun dama. Dan ya fi ƙarfin a ce ya zo da hannun dama an karɓa da hannun hagu. In ka duba yadda ake duk waɗannan matsaloli da suke faruwa, duk magana ce na rashin tallafawa 'yan ƙasa, musamman basic abubuwa irin su wutar lantarkin nan da kake gani da kuma tallafin man fetur da aka cire. Abubuwa ne da in dai har za a samu sassauci, wannan kuɗin ya kai matakin da al'umma za su amfana da shi. Amma gaskiya a halin da ake ciki yanzu, kai kanka za ka shaida cewar 70,000 ba za ta ishi magidanci abincin sati 3 ba, bare ka ce sati 4, kwana 28.
To yanzu kuma sai batun rikicin masarautar Kano, inda a farkon makon da muka yi bankwana da shi, babbar kotun jihar da ke arewacin Najeriya ta haramtawa Alhaji Aminu Ado Bayero da ƙarin mutane huɗu bayyana kansu a matsayin sarakunan Kano da Bichi da Ƙaraye da Rano da kuma Gaya, a hukuncin da alƙalin kotun ta yanke a ranar Litinin. Wakilinmu na Kano Abubakar Abdulkadir Ɗan Gambo ya aiko mana da ƙarin bayani cikin wannan rahoton.
Bayan fitowa daga kotun, lauyan da ke kare gwamnatin Kano da majalisar dokoki.
Barista Ibrahim Isa Wangida ya yi wa 'yan jarida ƙarin haske kan zaman.
Dama gwamnatin jihar Kano ta nemi fassara ne a gaban kotu da cewar ko abin da ita kotu ta amin abin da ita majalisa ta yi a ƙarƙashin sashi na 4 na kundin tsarin mulkin ƙasa da kuma sashi na 5, ko ita majalisa tana da dama ko ƙarfi ko 'yancin da za ta yi doka. Shi kuma gwamna a ƙarƙashin sashi na 5 yana da 'yanci da zai sa hannu a doka.
A nasa ɓangaren, lauyan da ke kare sarakunan Gaya, Rano da kuma Ƙaraye, Barista Hassan Tanko Kyaure, ya yi tsokaci kan matakin da suke shirin ɗauka.
Na riga na gaya kotu cewar muna son ta ba mu kwafin wannan hukunci da ta yi don mu ɗauki mataki na gaba, shine appeal.
Barista Ibrahim Abdullahi Cedi Esquire lauya ne mai zaman kansa. Ya yi tsokaci kan yadda suke kallon hukuncin na kotun jiha da kuma wanda kotun tarayya ta yanke a kwanakin baya.
Za mu iya cewa tun da wannan hukunci na babbar kotun tarayya yana tsaye ba tare da kotun appeal ta jingine shi ba ko kuma ita kotun tarayyar da kanta ta soke shi ba, za mu iya cewa akwai alamu na an samu a hukunci masu cin karo da juna, wato conflicting judgment.
A wani labarin kuma, majalisar dokokin jihar ta Kano ta amince da wani kuduri da zai samar da sarakuna masu daraja ta biyu a jihar. Abubakar Abdulkadir Dan Gambo, Kano, RFI Hausa.
To yanzu kuma sai batun tsaro, inda a cikin makon da ya ƙare adadin 'yan Boko Haram da suka ajiye makamansu tare da miƙa kansu ga rundunar haɗin gwiwa ta ƙasashen da ke kewaye da tafkin Chadi cikin mako guda a ƙasar Kamaru ya kai mayaƙa 263. Kakakin rundunar haɗin gwiwar ta ƙasashen da ke zagaye da tafkin Chadi, Laftanar Kanar Abubakar Abdullahi, ya yi mana ƙarin bayani.
Haɗin gwiwan ƙasashen tafkin Chad wadda aka fi sani da Multinational Joint Task Force na ci gaba da samun nasarori a wani aikin da take gabatarwa da muka kira Operation Lake Sanity 2, inda a makon da ya gabata tsakanin 10 ga watan Juli zuwa 17 wannan wata kenan muka samu nasarar karɓan 'yan Boko Haram tare da iyalinsu guda 263 waɗanda suka miƙa wuya. Sannan kuma mun samu nasarar hallaka wasu guda tara da kuma amshe makamai kala daban-daban. Idan muka ɗauki su waɗanda suka miƙa wuya guda 263, a cikinsu sun kasu zuwa kaso uku ne. Akwai maza magidanta guda 50, akwai kuma mata su ma magidanta guda 93, sannan akwai yara maza da mata guda 125.
A jamhuriyar Nijar kuwa mahukunta ne suka haramta fitar da abinci zuwa ƙasashen ƙetare sakamakon ƙarancinsu a kasuwannin ƙasar. Abin da ya sa farashin kayayyakin abincin yin tashin gwauron zabin da ba a taɓa ganin irinsa ba. Ahmad Abba na ɗauke da ƙarin bayani.
Mamman Umaru Magaji shine daraktan ma'aikatar kasuwanci a jihar Maradi. Ya bayyana girman matsalar da ta kai ga ɗaukar wannan mataki.
An ɗan dakatar da hitar da kayayyaki zuwa ƙasashen waje kamar waɗanda suka shahi hatsi, masara da shinkafa wadda ba kwalɗe ba. Su ne wanda ya shafa. Dalili na farko, ana zancen a wadatar da ƙasa da kaya sai an hana kamar hita da su.
'Yan kasuwar da ke fitar da abinci ta bakin Malam Shibkau Mai Aya ya ce abincin ma babu shi bisa kasuwar balle a hana su fitar da shi.
Abin da ya kai hatsi, shinkafa, wake da masara. Akasari mu su ne abincin mu da nan ma. Ba isasshen su sosai, amma dai ba a cewa kuma babu su. Abin gaskiya dai an yi samun hatsi da gama da masara. Wake shi yayi nisa. Tunda akasari duk mutane sun sai da shi.
A nasa ɓangare Malam Abdu Ɗan Neto na ƙungiyar farar hula ta MPCR mai yaƙi da tsadar rayuwa a Nijar, kiraye ga magabata da su gaggauta sayar da abinci mai rahusa don rage kaifin wahalar ga talakawa.
To su kawo mu shinkawa, su kawo mu hatsi, su kawo mu dawa, su kawo mu masara. In ta zo, ta zo da sauƙi. Ina jin kunya a ce ɗan Nijar wai yana jin yunwa. Hilayen da Allah ya ba mu na noma.
A cewar Malam Kabiru Ɗan Tudu, babu wanda za a zarga da wannan yanayi da aka shiga face sojoji.
Magana ki akwai solution guda ne kawai, magana Benin kawai a sasanta, a saki boda ga baki ɗaya, abinci ya shigo cikin ƙasa. Duk abincin da ka sani idan aka saki boda Benin komai sai ya sauƙi.
Yanzu haka fatan da dama daga cikin 'yan ƙasar ita ce samun damuna mai albarka wanda zai iya fitar da su daga wannan ƙangin.
To daga jamhuriyar Nijar sai Kamaru, inda bincike ya nuna yadda wasu iyayen yara ke ɗaukar 'ya'yansu ƙanana suna kaiwa ƙasar da zummar shigar da su makarantar allo ba tare da kula da halin da suke ciki ba. Wakilinmu Lirwanu Usmanu Shehu ya ce wasu daga cikin waɗannan yara ba sa wuce shekaru 3 a duniya.
Babu wani bambanci tsakanin almajiranci a jiya da kuma yau, yadda ake kai yara almajiranci a baya, yau ma haka abin yake, inda wasu almajirai suka shaida min halin da suke ciki.
Kamar shekara ka nawa kai da kawo ka nan makaranta?
Shekara ta 3.
Tunda babanka ya kawo ka ya sake dawowa?
Babu wanda ya sake zuwa ya zo ya duba ni. Gaskiya muna fama da yunwa, sai mun je mun yi bara mun samu abun da za mu ci. Ko mun kawo ma sai mun zo mun nuna wa malamin mu abun da ya bamu shine muke ci.
Sunana Basiru daga Potiskum. Ba ma da safe kullun sammakon gona muke. Yadda azahar mu dawo. Malamin nan ne ya je can ya ɗauko mu. Kullun sammakon gona muke, ba na jin daɗi. Yadda idan wani ɗan wanka ya da ya ara ma ya ko ya sayo maka don ka riƙe ka biya yi.
Alaramma Malam Yahaya ya ce dole ke sa su barin yaran su yi bara.
Kawo mana yaro sai su bar yara kara zube. Hakan nan shi yake sa muke sa yara makaranta irin tawa a garo kan kusan in ce maka kusan mu huɗu ne.
To ko daga ina ake kawo musu ɗaliban cewa yi?
Daga Najeriya ne har Potiskum, har Jimeta, har Kano, su Bauchi kafin da ko dan ni zamana da almajirai na zauna da almajirai su 184.
Alhaji Musa shine shugaban ƙungiyar Fulani na arewacin ƙasar kuma kwamitin kula da makarantun tsangayu a ƙasar.
Yaran da ake kawo mana daga ƙasashen waje lokacin da wasu hukumomi suka ɗauki mataki akan tsangaya zuwa abun da ya shafi bara, shine aka dinga kawo 'ya'yansu a nan a arewacin Kamaru. Idan suka kawo su, yawanci sai su jefar da su, ba abinci, ba waje makunci mai kyau, su jefar da su. To shi malamin da aka kawo masa shi kuma talaka ne, a hannu baka hannu ƙwarya yake ci. Mun san yanayin rayuwar duniya yadda yake, wanda yake da aiki ma yana da wahala su belle wanda ya tsaya yana karantar da yara.
Yara da yawa ba sa samun kulawa da ta dace daga malamansu da kuma iyaye. Ana bayyana damuwa kan makomar yaran, musamman ma halin da duniyar ke ciki a yau. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Mai sauraro, shirin mu zagaye duniya kake tare da shi daga nan sashen Hausa na Radio France International RFI. Kana da damar sake sauraron wannan shiri ta hanyar ziyartar shafinmu na yanar gizo a bisa adireshin ha.rfi.fr. Yanzu kuma shirin zai waiwayi Sudan, inda a makon da ya gabata Amurka ta ce za ta ba ta ƙarin tallafin dala miliyan 203 don taimakawa miliyoyin fararen hular da yaƙin ƙasar ya ta gayyara. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya Linda Thomas ce ta bayyana hakan, tana mai kira ga sauran ƙasashe da su masu yunkuro wajen miƙa nasu tallafin. Rukayya Abba Kabara na ɗauke da cigaban labarin.
Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito cewa za a yi amfani da waɗannan kuɗaɗe ne wajen rage wa fararen hula yunwa da samar musu da kayan buƙatun yau da kullum a sansanonin gudun hijira da suke. Kafin wannan lokaci, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce akwai shaidu da ke nuna yadda al'ummomin garuruwa 14 a Sudan ke cikin yunwa matakin ƙarshe, kuma ya zama dole a kai musu ɗaukin gaggawa ko kuma a rasa su.
To a Ruwanda kuwa, shugaba Paul Kagame ne ya zama cinyedu bayan gagarumar nasarar da ya samu ta lashe zaɓen shugabancin ƙasar da kashi 99 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa a makon jiya, yayin da rankata kafatanin abokan hamayyarsa suka gaza samun koda kashi 1 jal cikin 100 na jimillar ƙuri'un da aka kaɗa. Dr. Kabir Ɗanladi Lawanti, masanin siyasar ƙasa da ƙasa a tarayyar Najeriya, ya yi tsokaci kan zaɓen na Rwanda.
Wani abin lura da wannan zaɓe ɗin shine mutum ne wanda yake kusan ya zamanto kaman wanda ake yabawa a duk yankuna na Afirka akan cewa shine ya fi kowane shugaba a Afirka dai kula da ainihin wato jin daɗin al'ummar shi. Duk da dai Bankin Duniya ya ce mutanen Rwanda na rayuwa ne a ƙasa da dola 2.15. To amma dai duk wannan mutum ne wanda za a ce ya inganta tattalin arzikin ƙasan, sannan kuma ya inganta ainihin tsarin kiwon lafiyan ƙasan. Sannan babban birnin ƙasar Rwanda wato Kigali yana daga cikin ƙasashe wato garuruwa da suka fi tsafta A duk Afirka. Waɗannan abubuwa da wasu abubuwa wanda ya yi na lokacin ainihin ceto ga ƙasar daga ainihin wato yaƙin basasa, inda aka kashe mutum kusan 800,000, yana daga cikin abubuwan da ya sa mutanen ƙasan suke ainihin ƙaunar shi. Sai dai kuma abin da za mu ƙara a nan shine duk ƙaunar da ake wa mutum a tsari na demokuraɗiyya, akwai mutanen da kuma za su fi shi. Kamata ya ba su dama su ma su yi abin da yake yi.
To yanzu kuma shirin zai matsa ga lamarin yankin Gabas ta Tsakiya, inda a ranar Juma'ar da ta gabata Kotun Duniya ICJ ta yanke hukuncin haramta mamayar da Isra'ila ta shafe shekaru tana yi wa yankin Falasɗinawa. Kotun Duniyar ta kuma baiwa Isra'ilar umarnin biyan Falasɗinawa diyya akan barna da sauran illolin da ta yi wa yankinsu, gami da ba ta ƙarin umarnin gaggauta kawo ƙarshen mamayar da take musu. Farfesa Kamilu Sani Fagge masanin siyasar ƙasa da ƙasa ne da ke Jami'ar Bayero a Kano, Najeriya.
To shi dai wannan hukunci na kotun duniya zai yi wuya a ce Isra'ila ta ba da wannan kuɗi da aka ce ta biya, ba don komai ba kuwa sai domin ƙasashe irin su Amerika da ƙasashen Turai za su fito su ƙe madaga, su ƙe ƙasa, su ƙi goyon bayan wannan al'amari. Amma kuma ko da ba a ba da wannan kuɗi ba, gaskiya Isra'ila ita Falasɗinu ta samu nasara ta fuskar siyasa da diplomasiya, domin yanzu ya zama cewa abin da Isra'ila ta yi ko kuma take yi har yanzu abu ne haramtacce, kuma abu ne wanda za a iya kiran shi yaƙi na ta'addanci, ko a ce a'a, yaƙi ne na ƙare dangi wanda ita Isra'ila take. To wannan zai tura a ta fuskar diplomasiya, zai tura Isra'ila da ƙasashe masu goyon bayan ta, ya sa su ga alungu. Yanzu za su ga cewa a hankalin duniya ya karkata, kuma wannan zai ba da ƙarfin gwiwa ga ƙasashen ma da a da suke jan ƙafa su fito a fili ƙarara su goyi da.